A cikin labarai za ku ji cewa Shugaban Najeriya Bola Tinubu zai fara ziyarar aiki a ƙasar Faransa. Matatar man Najeriya ta Fatakwal ta dawo aikin tace ɗanyen mai. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa ƙasar Chadi ta bayyana cewa an ƙyale ta tana fafatawa da 'yan ta'adda a fagen daga. Masu sauraro, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a yau Laraba 25 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan hijirar ma'aiki manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, wadda ya kasance 27 ga watan Nuwamban shekara ta 2024 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Ga fasarar cikakkun labarai bi da bi, sunana Adamu Aliyu Ngulde. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai fara ziyarar aiki a ƙasar Faransa yau Laraba, bayan gayyatarsa da shugaba Emmanuel Macron ya yi, kamar yadda sanarwar da mai bawa shugaban Najeriya shawara kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ya bayyana. Onanuga ya ce ziyarar kwanaki 3 za ta mayar da hankali ne wajen ƙulla alaƙar siyasa, tattalin arziki, al'adu da ƙulla yarjejeniya a fannin noma, tsaro da kuma ilimi, lafiya da samarwa matasa ayyukan yi da sauran abubuwan da za ta kawo ci gaban ƙasashen biyu. Za a yi bikin tarban shugaba Bola Ahmed Tinubu da uwar gidansa Sanata Oluremi Tinubu a gidan ajiyar kayan tarihin sojin ƙasar Faransa mai shekaru 350 da ke cikin fadar shugaban ƙasar, kuma zai samu tarba daga shugaba Macron da uwar gidansa Brigitte. Yayin ziyarar, Tinubu da Macron za su fi tattaunawa kan haɗin gwiwar ayyuka, musamman a ɓangaren matasa. Sanarwar ta ƙara da cewa shugabannin biyu za su ƙulla alaƙar kuɗaɗe, albarkatun ƙarƙashin ƙasa, kasuwanci da kuma zuba jari. A nan kuma matatar man Najeriya ta Fatakwal ta dawo aikin tace ɗanyen man fetur. Mai magana da yawun kamfanin man Najeriya Olufemi Soneye shi ne ya sanar da hakan, inda ya ce matatar na Fatakwal ta dawo aiki cikin wata sanarwa da ya fitar. Sanarwar ta Olufemi ta ce ranar Talata ta kasance wata rana da aka samu gagarumin ci gaba a Najeriya saboda fara aikin matatar Fatakwal mallakin gwamnati, kuma hakan na nuni da cewa an ɗauko hanyar inganta fannin mai da tattalin arzikin Najeriya. Soneye ya kuma ce tuni motocin suka fara dakon mai daga jiya Talata, inda ya ƙara da cewa kamfanin NNPCL na aiki ba dare ba rana domin matatar mai ta Warri ta dawo aiki nan ba da jimawa ba. Sanarwar ta ƙara da taya shugaba Bola Ahmed Tinubu da manyan jami'an gwamnati murna, musamman shugaban NNPC Mele Kyari, saboda jajircewarsu wajen ganin wannan al'amari ya tabbata. Fara aikin matatar man fetur ta Fatakwal dai na zuwa ne bayan sanya lokuta mabambanta da gwamnati ta yi domin fara aikinta, amma sai zuwa wannan lokaci ta soma aikin saboda gyararrakin da aka yi mata. Masu sauraro, kada a sha'afa, labarun na zuwa muku ne daga sashen Hausa na TCR. Sa'annan za ku iya kasancewa da shafukan sada zumuntan TCR domin sauraron rahotanni da kuma shirye-shirye da suka gabata. Muna na shafin Facebook, TikTok da kuma YouTube. Daga ƙasashen ƙetare, gwamnatin ƙasar Chadi ƙarƙashin jagorancin shugaban Chadi Muhammad Idris Deby Itno ta ce dakarun ƙasar na ci gaba da ƙara ƙaimi wajen zaƙulo mayaƙan Boko Haram. Wannan dai ya biyo bayan wani ƙazamin hari da aka kai a ƙarshen watan Oktoba, inda 'yan ta'addan suka kai hari a wani barikin tafkin Chadi, lamarin da ya yi sanadin rayukan sojoji kusan mutum 40. Kan haka ne shugaban ƙasar ya ƙaddamar da shirin yaƙi da mayaƙan ƙarƙashin rundunar Haske Knight. Tuni dai hukumomin ƙasar suka tabbatar da kisan mayaƙan ƙungiyar 'yan ta'addan kusan mutum 100. A halin yanzu dai gwamnatin ƙasar ta Chadi ta ce babu raguwar 'yan ta'addan Boko Haram da suka rage a cikin ƙasarta. Yankin ya ci gaba da kasancewa matattarar masu ɗauke da makamai, inda ayyukan 'yan ta'adda da suka mamaye yankin arewa maso gabashin Najeriya tun daga shekarar 2009 ya ɗaiɗaita dubban mutane. Ministan sadarwa na ƙasar Chadi Bukar Michel ya ce an ƙyale ƙasar Chadi ita kaɗai take fafatawa da wannan yaƙin ɗauke da masu tayar da ƙayar baya. Domin sauraron ci gaban rahotannin, ga Sadiqat Umar Maimalari ɗauke da rahotannin ƙasashen Turai.
Da ƙasashen ƙetaren Isra'ila da Lebanon sun amince da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta domin kawo ƙarshen faɗa da ƙungiyar Hezbollah, a cewar Shugaban Amurka Joe Biden. Da yake magana da fadar White House, Shugaba Biden ya ce yana da albishir kuma ya ji daɗin sanar da cewa bayan ya yi magana da firaministocin Isra'ila da Lebanon, Sun amince da yarjejeniyar. Lokacin da yarjejeniyar ta fara aiki, Biden ya ce za a kawo ƙarshen faɗan, za a kawo ƙarshen yaƙin. Ya sake nanata cewa nan ba da jimawa ba fararen hula daga ɓangarorin biyu za su samu damar komawa yankunansu cikin ƙoshin lafiya. Amurka ta da Faransa da ƙawayenta su yi alƙawarin yin aiki tare da Isra'ila da Lebanon don tabbatar da cikakkiyar aiwatar da yarjejeniyar, inji shi. Ya kuma tabbatar da cewa babu wani sojan Amurka da zai shiga cikin lamarin. Dangane da Gaza, ya ce mutanen da ke wurin ma sun cancanci a kawo ƙarshen faɗan da ake yi a yankin. A nan kuma rahotanni sun bayyana cewa Rasha ta kori wani jami'in diflomasiyyar Birtaniya daga ƙasar bayan ta zarge shi da leƙen asiri. Kamfanin dillancin labaran TASS ya ambato mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Rasha tana cewa ma'aikatar ta kuma gayyaci jakadan Birtaniya. Hotuna sun nuna lokacin da motar jakadan Birtaniya ta isa ma'aikatar harkokin wajen ƙasar a birnin Moscow. Kamfanonin dillancin labaran ƙasar sun rawaito hukumar tsaron ƙasar ta FSB na zargin jami'in diflomasiyya wanda aka nuna hotonsa ta kafar talabijin da bayar da bayanan ƙarya a takardunsu da kuma gudanar da ayyukan leƙen asiri da zagon ƙasa. An ƙara da cewa jami'in diflomasiyyan ya maye gurbin ɗaya daga cikin jami'an diflomasiyyar Birtaniya shida da aka kora a watan Agusta duk bisa zargin leƙen asiri. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da dangantaka ke ƙara taɓarɓarewa tsakanin Birtaniya da Rasha tun bayan mamayar da ta yi wa Ukraine a shekarar 2022.
An gaida Sadiqat Aisha Mai Malari, a nan kuma ga labarin wasanni.
A ci gaba da fafata da ake yi a wasannin rukuni na gasar cin kofin zakarun Turai, a jiya Talata ma an fafata tsakanin ƙungiyoyi inda aka ɓarje gumi. Da farko dai muga cewa AC Milan ta yi nasara akan Slovan Bratislava da ci 3-2, yayin da Sparta Prague ta sha kashi a hannun Atletico Madrid da ci 6-0, yayin da ita ma dai Barca ta samu nasara akan Brest da ci 3-0. Bayer Leverkusen ko ta samu Salzburg ta mata ci 5-0 ita ma. A yayin da Bayern Munich ta yi wa Paris Saint-Germain ci mai ban haushi, Inter ko ta yi wa Leipzig ne ita ma ci mai ban haushi. Manchester City kuwa har yanzu dai tana ta tangal-tangal a wato wasannin da take bugawa, inda a wannan wasa da ta yi da Feyenoord ta yi 3-3. Ita kuwa Arsenal ta zazzaga wa Sporting CP ci 1, yayin da Atalanta ta yi wa Young Boys ci 6-1. To kuna iya ci bibiyar mu domin samun cikakkun rahotanninmu da kuma labarin wasanni.
An gaida Salman. Masu sauraro, a nan za mu dasa aya daga sashen labarai na TCR Hausa. A madadin 'yan uwa abokan aiki da suka tallafa wajen kammaluwar shirin, Adamu Aliyu Ngulde da na fassara na karanto nake mana fatan alkhairi, mu kasance lafiya.